Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya, wa iyazu billah. Hakika wannan magana tawa haka take. Babban matsalar Najeriya ita ce talakawan ƙasar. Saboda duk iya gashin da za a yi wa talaka a cikin mulki, idan wani sabon shugaban ya zo da daɗin bakinsa, shi ma sai kaga an yi ruwu an je an zaɓe sa. Har yanzu talakan Najeriya ya kasa fahimtar cewa ƙuri'arsa ba ƙaramin muhimmanci take da shi a cikin rayuwarsa ba. Sai kaga an ba wa talaka naira 5,000 ko naira 10,000 akan ya je zaɓi wani, shi kuma sai kaga ya tafi zungui zungui ya je ya zaɓi wannan shugaba. Idan ka ce mai yasa ya haka, sai ya ce maka ai yunwa yake ji, shi yasa ya karɓi wannan kuɗi. To yanzu dan Allah ka je ka karɓi naira 10,000, ka zaɓi shugaban da idan ya hau mulki zai sace maka naira miliyan 10,000. Tsakanin kai da shi wa aka yi maganin yunwa kenan? Kai aka yi maganin yunwa mai naira 10,000 ko shi kai maganin yunwa mai naira miliyan 10,000? A cikin wannan labarin zan gaya muku wani sirri cewa tabbas akwai yarjejeniya tsakanin 'yan ta'adda da wasu daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya. Abin da kuma zai tabbatar muku da wannan magana tawa shine a lokacin da masu garkuwa suka tare jirgin ƙasar Abuja zuwa Kaduna, sun buɗe wuta sosai a cikin jirgin, sun ji wa wasu ciwo, sun kashe wasu, sun kuma tafi da wasu. To bayan faruwar hakan, 'yan ta'addan sun fitar da wani bidiyo a lokacin, wanda a cikin bidiyon suka yi wata magana wadda take nuna yarjejeniyarsu da gwamnati, amma sai mai hankali ne kaɗai zai gane hakan. A cikin wannan bidiyo na farko, 'yan ta'addan sun faɗa cewa ba wai kuɗi suke so gwamnati ta basu ba. Daga nan sai suka ce, amma ita gwamnatin ta sani sarai abin da suke nema. Wannan kuma shi ya nuna cewa akwai abin da 'yan ta'addan suke nema a gurin gwamnati wanda ba kuɗi ba. Amma kuma su 'yan ta'addan ba su bayyana wa duniya menene wannan abin ba. Wato dai daga su 'yan ta'addan sai gwamnati, su kaɗai suka san menene wannan abin da 'yan ta'addan suke buƙata gwamnati ta basu. To kasancewar har yanzu gwamnati ta kasa biya wa 'yan ta'addan buƙatar su, shi yasa suka ƙi sakin waɗanda suka yi garkuwa da su a cikin jirgin ƙasan. Kafin ku ga sabon bidiyon da 'yan ta'addan suka saka a yau, bari mu ɗan dawo muku da bidiyon da suka fara saka, wanda suka ce gwamnati ta san abin da suke nema wanda ba kuɗi ba.
Rasulullah, amma ba mu da ne jama'an da muka kama wayannan mutanen nan a jirgin ƙasa kwanakin baya, ga su nan dai kun gansu. Wannan dai cikin ikon Allah da neman alfarma da ya ta yi da yanayin ganin tsohonsa da ya yi, shi ne muka tausaya masa. A yanzu da yanayin wata na Ramadan muka fitar da shi, za mu miƙa wa 'yan uwansa. Amma wannan gwamnati kusan abin da kuke kai, wannan ba komai bane, mun dai tausaya masa ne mun miƙa masa. Gashi nan dai in yana da wani ƙarin bayanin da zai muku sai ya muku kuji daga bakinsa. Wannan dai shine insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Ina so na shaida muku cewa an tausaya min saboda girma na da tsufana da nake da shi aka ce in fita. Amma ina so shaida muku cewa na ba al'umma a baya da dama, kuma suna cikin yanayin da suna buƙatar taimako da ɗaukaka na a fito da su da wuri. Ina fata gwamnati za ta samu shugabannin wannan ƙungiya ta magana da su don a samu a fito da su da wuri. Salamu alaikum.
Sani kuma cewa wannan takaitacce ne abin da muke faɗi. Ko ku gaggauta zuwa ku tuntuɓe mu, ko kuma mu maida mazaunin su kwata. Mun sheƙe su ba wani abu bane a wurinmu, kuma ba kuɗin ku muke buƙata ba. Don in don kuɗi ne ba za mu yi wannan abin ba. Ku kun san me muke nema a gare ku. Ko ku gaggauta ko mu aiwatar da abin da muke buƙata. Wannan shine saƙon mu a taƙaice.
To duk wanda ya saurari wannan bidiyon musamman wajejen ƙarshen sa, za ku ji wani daga cikinsu ya ce, mu ba kuɗi muke buƙata ba, amma ku kun san abin da muke buƙata. Wannan kuma shi ya tabbatar da cewa tabbas gwamnati ta san abin da suke buƙata, amma kuma jama'ar gari ba su sani ba. To yanzu dai bari ku ga sabon bidiyon da masu garkuwa suka fitar domin ku gani kuma ku san halin da ake ciki. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kundin Shahara da shafinmu na Facebook Mujallar Hausa da kuma shafinmu na intanet wato sodohot.com.
Ba su dama haka su yi magana da ku, ku kalle su a duniya.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Dayabu. Muna daga cikin waɗanda aka kama tsakanin a jirgin ƙasa tsakanin Kaduna zuwa Abuja. Muna kira da gwamnatin jihar Kaduna da kuma ta tarayya da kuma ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama wajen ƙoƙarin taimakawa wajen biyan buƙatun wa'annan mutane da suka kama mu don mu samu mu isa ga iyalinmu. Na gode.
Salamu alaikum.
Sunana Malam Hassan Sule, yana daga cikin wanda aka kama cikin jirgi hanyar Abuja zuwa Kaduna. Muna neman alfarma daga gwamnatin Najeriya da kuma yankin duniya gaba ɗaya a biya wa mutane bukatunsu saboda mu zo mu samu iyalin namu.
Assalamu alaikum. My name is Abuzer Muhammad Afzal. I'm working here in company J Marine in Nigeria. I'm a foreign national, Pakistani national. So we were abducted on 28th March from the Abuja Kaduna train, and we are here. We are 62 people, and the conditions are not very good. So we are appealing to the government of Pakistan and government of Nigeria and to the whole world international community so that they can help us. Thank you very much.
Wannan. Bismillah hajiya.
Assalamu alaikum.
Ɗan ƙara bolin.
Ina iya yi da Hausa ko?
Ni da Hausa ne mana.
Sunana Aisha Umar. Ina ɗaya daga cikin wayanda aka kama a jirgin Kaduna zuwa Abuja ranar 28 ga watan March 2022. Don Allah muna roƙon gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin Kaduna State da kuma duk dai wanda ke da hannu da shuni da zai iya taimaka mana a biya ma mutanen nan bukatunsu domin mu samu mu tsira mu koma ga iyalanmu.
Na'am hajiya, bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Maryama Abubakar Boko. Ina cikin wanda
Bismillah, shaf shaf.
Kama mu a cikin jirgi tafiya Abuja zuwa Kaduna. Muna roƙon gwamnatin Najeriya da duk wanda suke za su iya taimaka mana don a sake mu mu tafi gidanmu, a biya musu bukatunsu so that a samu mu koma gida zuwa.